Decampist, Honorable Musa Mallaha.
Musa Mallaha zai yi bayani a madadin waɗanda suka canza sheka. Akwai Alhaji Salisu Musa Tafiya, wanda kowa ya san shi, ɗan majalisa ne, ya riƙe mukamai iri daban-daban a cikin majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Akwai Alhaji Kabiru Mai Birnin Magaji, Alhaji Honorable Ulu Salau Wesi, Honorable Tanimu Mada, Honorable Hamisu Magami, Honorable Ɓangaren Gusau, Honorable Abubakar Mai Gandi, akwai Hajiya A'imalu Gusau da kuma Hajiya Hadiza Muhammad garin Gusau. Musa zai jawabi a madadin su duka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, mai girma mataimakin ɗan takarar gwamna Malam Mani Malam Mummuni Masaman Mudi, sauran jama'a da suka halarci wannan wuri, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu iko muka yi wannan majalis. Muna godiya bisa ga kyakkyawan tarbo da mutanen ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda suka yi ma wannan jirgi namu na PDP ƙarƙashin jagorancin, insha Allahu, gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. A na farko, muna ta'aziyya ga mai girma ciyama wanda Allah ya macikawa na jam'iyyar PDP, Allah ya masa rahama. Kuma muna ta'aziyya ga al'ummanmu na jihar Zamfara bisa ga ibtila'i da ke faruwa wurare daban-daban cikin jihar Zamfara. Da fatar Allah ya kawo mana sauƙi, waɗanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. A zai magana guda uku. Idan aka ce mutum ya dawo a wata jam'iyya, za a so a ji mi dalilan dawowa ta yi. To zai magana kan abu uku. Na farko, ni kaina, mi dalilin dawowa. Na biyu, shi kanshi wanda muke magana a yau, Dr. Dauda Lawal Dare, wane ne Dr. Dauda? Yana da kyau al'ummar jihar Zamfara, ku da za ku zaɓe nai, ku san wane ne za ku zaɓa, kuma in kun zaɓe shi, waɗanne irin abubuwa yake da su ko yake da ƙuduri a rayuwarsa. Akwai maganganu waɗanda muka yi da shi, Allah ya sani. A na farko an ce babu lokaci, amma dai duk da haka za mu yi a gurguje. Na farko, shi wannan mutum da muke magana a kan shi, dalilanmu na farko na dawowa, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai amana. In an ce kana da ilimi har ka kai dokta, to ana kyauta da san ka san abin da yake. Dokta, academic doctor, ba award doctor ba. Wannan mutum ya riki wurare daban-daban na aiki, kama da aikin banki har ya kai managing director, wanda yake yana riƙe executive director, yana riƙe da rassa 700 da wani abu a First Bank. Kama da wannan ayyuka nashi, muna kyauta zaton in Allah ya bashi Zamfara, zai yi amfani da wannan ilimi da Allah ya bashi domin ya gyara jihar Zamfara. Bayan wannan dalilai da yasa muka so kuma Allah ba wannan bawan Allah wannan muƙami shine mu a matsayin na 'yan Gusau ba mu da wata makawa face mu bi shi. Mutane da yawa suna mana faɗe, suna Ba mu son junanmu. Akwai wani mutum a cikin jam'iyyar APC ya ce kuna da candidate mai kyau, amma matsalar ku mutanen Gusau ba ku son junanku. Ana iya ba ku kuɗi ku ƙi junanku, ku yi ma junanku tawaye. Na ce mashi in Allah ya yarda ba za a taru a zama ɗaya ba. In Allah ya yarda mutanen garin Gusau za su nuna ɗaya ne, kuma wanda za su zaɓa, alhamdulillahi, a tafiyan nashi da baki ɗai ko ya tashi yana yaro, babu wani mutum wanda ya ce ga wani abun a sha ga Dr. Dauda Lawal Dare. Bisa ga wayannan dalilai, mu al'ummar garin Gusau da kewaye da jihar Zamfara, in Allah ya yarda za mu jefa ma Dr. Dauda Lawal ƙuri'u. A magana ta ta ƙarshe ita ce shi wannan bawan Allah Dr. Dauda Lawal Dare, ita magana ta ta ƙarshe na son yi. Akwai wani abu da ya faru tsakanina da shi a wani lokaci da mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara Hassan Nasira da Wantara Hawa Anka da sakataren gwamnati na da sun taho wuri ne, kuma Allah ya kaddari ni kuma ya rako ni na hito waje. To ina son jama'a da Allah su saurara su fahimci wane ne za su zaɓa, kuma in sun zaɓe shi na san in Allah ya yarda za su yi masa kyakkyawan zato. Ga lokacin da na same shi a gida ne gaisuwar sallah ya rako ni, na ga wa'annan mutane, ina ga maganganun da mun kai da shi kila ya manta, amma ina so da Allah ya haƙuri zai yi wani da wannan dama in faɗa ma al'ummar jihar Zamfara wane ne Dr. Dauda Lawal Dare, kuma in sun zaɓa su zan wanda suka zaɓa. Bayan mun gaisa da shi yake ce wani ya siyasa, na ce mashi ba a siyasa yanzu, ana maganan mulki ne. Ya ce wannan harka taku Alai Musa tana da wahala. Allah dai ya kaddari mun kawo kan mu cikinta, amma ba layin mu ba ne, ba mu da sha'awa da wagga harka. Na ce mashi ranka ne al'umma ke da buƙata da kai, ko gobe in Allah ya sa al'ummar jihar Zamfara suka matsa maka, don Allah don annabi ka hito ka yi takarar nan, ba mamaki ka zame musu alheri. Ya ce akwai wahala, na ce ka yi haƙuri, in Allah ya yarda in sun ka baka wannan mandaɗin muna kyauta da ton za ka zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara. Ya ce wani Alai Musa, impression ɗin da aka wa mutane, duk wanda ya hito takara a wanda aka tsammani ya zo ya saci kuɗin al'umma. Wallahi tallahi billahi ba ni da fata a zaɓe ni in ɗauki ₦10 ta jihar Zamfara in za a juna. Duk abin da Allah ka yi ya yi mani. Idan mutum ya yi sata Alai Musa, abin da aka tunane ya sai motoci ko ya sai gidaje ko ya yi wasu gine-gine. Duk abin da Allah ka yi mana ya yi mani a matsayina na Dauda. Ba ni da buƙata da mota don ina da motoci, ban da buƙata da gida, babu inda ban da gida a nan Najeriya da kuma ƙasar waje. To duk mutumin da an haka ya yi rantsuwa ya ce bai da buƙata da kuɗin jihar Zamfara, muna kyauta zato har ga Allah idan an ka bashi mandanin jihar Zamfara, kuɗin jihar Zamfara za su yi aiki, kuma za a yi wa al'ummar jihar Zamfara aiki. Al'ummar jihar Zamfara, kun ji wane ne a Dauda Lawal Dare, kuma na ƙalubalanci 'yan takarar jihar Zamfara su zo su yi rantsuwa da Allah cewa idan Allah ya ba su mulki ba su da sha'awa da kwabo na jihar Zamfara. Na san wannan rantsuwa ba jihar Zamfara ba ko Najeriya ba ni samun wanda zai ce yana yin rantsuwa da Allah ba zai taɓa ₦10 ta al'ummar jihar Zamfara ba. Kuma